Labaran mako daga tashar Pass TV Hausa a wannan lokaci.
Na farko dai zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wato wani hau ne ya faɗa masa, domin idan ka kalli waye Alasan Ado Doguwa a Najeriya, shine fa lamba 5, kujera ta 5 a Najeriya. A cikin shugabanni na Najeriya shine lamba 5. Sannan abin takaici shine shi da zai hana a ce abin kunya shi ya yi, ai kaga hau ne.
To ya kake kallon irin wannan al'amari?
A ba daidai ba ne, kawai shugabanni su gyara. Kuma ai ba zai yiwu a ce kana shugabancin jama'a baka da haƙuri ba, ai ba zai yiwu ba. Dole idan da kai na kai kai kaɗai ne ko na kai da iyalinka ne, ka zanto Najeriya mai population ɗin mutum 200 da wani abu. To ai idan baka da haƙuri to ka haƙura ka je ka har ka buɗe kasuwancinka inda ran wani ba zai ɓata wani ba zai ɓata ma rai ba. Amma idan ka shigo harkar jama'a, ƙalubale dole sai ka ji ka ji ka ƙi ji, ka gani ka ƙi gani. Haka mu muka samu tarbiyya. Amma wallahi azim ina gaya maka wannan abin da ya yi, mu ba wai zancen ku 'yan jarida ba, ai ya zubarwa da Najeriya mutunci a matsayinsa na lamba 5 a Najeriya, sannan kuma a matsayinsa na ɗan Kano da yake wakilta Tudun Wada da Doguwa. Wallahi abin da ya yi yanzu ya janyo mana matsala, ya janyo mana abin kunya.